Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 31 da 25 da kuma a tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Muktar Adam ba ke fatan kun wuni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. 7:30 kenan a GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa matsananciyar iska da ruwan sama mai ƙarfi sun tilastawa dubban mutane barin gidajensu yayin da gawurtacciyar guguwar Kalmaegi ke ci gaba da barna a ƙasar Vietnam. Wata gamayyar ƙungiyoyin matasa daga ɓangarori daban-daban a arewacin Najeriya ta yi martani a kan kirarin cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a ƙasar.
Donald Trump ya ce wai wannan abu wai ana ma Kirista ne, kamar yana son ya turzara Kiristoci ne akan Musulmai. To mu kuma gaskiya abu ne wanda bai kamata ce mun yi shiru ba.
Har yanzu dai a Najeriya, gwamnan jihar Katsina ya yi kira a yi garan bawul ga fannonin noma har ma da auratayya don kawo ƙarshen matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki wadda ke hallaka ƙananan yara.
A arewa ne za ka ga mutum ya auri mace da 'ya'ya tara ko 10 ya kore ta, makwabcin shi ya sake bashi wata ya aura, ta haihi 'ya'ya shidda ko bakwai ya kore ta.
Muna tafa da cikakken rahoto. Za kuma mu je Kamaru, inda shugaba Paul Biya mai shekara 92 ya yi alkawarin dawo da doka da oda bayan rantsar da shi sabon wa'adi na takwas. To duka waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni za su zo muku, amma sai bayan Aisha Aliyu Jafar ta karanto mana labaran duniya.
Mayakan RSF da ke Sudan sun ce sun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da sojojin ƙasar domin shigar da kayan agaji. Bangarorin biyu sun kwashe fiye da shekaru 2 suna gwabza yaƙi tsakaninsu. Ƙasashe huɗu waɗanda Amurka ke jagoranta ne suka gabatar da ƙudurin tsagaita wutar. Bayan nazari kan ƙudurin a farkon makon nan, sojojin ƙasar sun ce za su ci gaba da yaƙin. 'Yan tawayen RSF ɗin sun fitar da sanarwar amincewa da ƙudurin ne bayan sun yi nasarar ƙwace ikon birnin El Fashir da ke yammacin yankin Darfur. Ƙawanyar da suka yi wa birnin na tsawon watanni 18 ya hana shigar da kayan agaji ya kuma janyo tsananin yunwa ga al'umman da suka rage a ciki. Iska mai ƙarfi da mamakon ruwa na ta yin barna a yankunan bakin teku da lardunan da ke tsakiyar Vietnam, a yayin da guguwar da aka yi wa lakabi da Kalmaegi ke ci gaba da lalata wurare masu yawa. An tilastawa dubban mutane barin gidajensu, yayin da ake iya ganin wasu iyalai ɗauke da katifu da bargunansu a kan hanyarsu ta zuwa makarantu da matsugunan da za su kwana. Rahotanni sun bayyana yadda iskar ta yaye rufin gidaje tare da tumɓuko bishiyoyi.
The country's national weather forecaster has warned of the risk of flooding and
Wakilar BBC ta ce hukumar yin hasashe ta ƙasar ta gargaɗin cewa akwai barazanar samun ambaliya da zaftarewar ƙasa a sa'o'i masu zuwa. Shugabannin ƙasashen duniya da suka taru a Brazil domin taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 30 sun yi kiran a ɗauki ƙwararan matakai cikin gaggawa domin magance matsalar sauyin yanayi. Da yake jawabi ga taron shugabanni a birnin Belem, shugaban Brazil Luiz Inacio da Silva ya ce damar da ake da ita na ɗaukar mataki kan sauyin yanayi ta kusa kuɓucewa. Shugabannin ƙasashen China da India da Amurka, waɗanda ƙasashensu ne suka fi fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli, ba su halarci taron ba.
While President Trump isn't attending this meeting, his views on climate change
Wakilin BBC ya ce duk da shugaba Trump bai halarci taron ba, ba shakka ra'ayinsa game da sauyin yanayi na nan a zukatan wasu daga cikin shugabannin da suka halarta. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Wani sabon bincike ya bayyana cewa haƙo ma'adanai a ƙarƙashin teku na iya cutar da halittun da ke ruwa. Masu binciken kimiyya daga Jami'ar Hawaii sun gano cewa dattin ma'adanan da ake haƙowa da za a jibge ƙarƙashin tekun na iya cikas ga samun abinci ga manya da ƙananan halittun ruwa. Duk da dai ba a soma haƙo ma'adanan ba, Hukumar Kula da Ƙarƙashin Teku ta Duniya ta riga ta bayar da kwangiloli na soma haƙo ma'adinai. Shugaban Kamaru Paul Biya mai shekara 92 ya yi alƙawarin dawo da doka da oda a ƙasar bayan tashin hankalin da aka samu bayan zaɓe. Mr. Biya, wanda ya kama aiki a karo na takwas, ya ɗaura alhakin tashin-tashinar da aka yi kan abin da ya kira 'yan siyasa marasa hankali.
Nasarar da Mr. Biya ya a zaɓen da aka gudanar ya tunzura gudanar da zanga-zanga mai muni da nuna turjiya wanda ya kai ga mutuwar mutane. Sai dai a jawabinsa, shugaban ya jinjina wa jami'an tsaron ƙasar.
After 43 years in power, he re-echoed his commitment to focusing on
Wakilin BBC ya ce bayan shekara 43 yana mulki, shugaban ya sake nanata aniyarsa ta mayar da hankali kan batutuwan da suka shafi mata da matasa da kawo ƙarshen cin hanci. To ƙarshen labaran duniyar kenan da sashen Hausa na BBC.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da ta karanto mana labaran duniya. To madalla, idan muka shiga cikin shirin gadan-gadan, rundunar RSF ta amince da tsagaita wuta bisa muradan jin kan ɗan adam a Sudan, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta nema a yau Alhamis. Rundunar ta fitar da wannan sanarwa ne kwanaki kalilan bayan ƙwace birnin Alfashar a yankin yammacin Darfur. Ta dai shafi wata 18 tana yi wa birnin ƙofar rago, inda ta hana kai kayan agaji kamar abinci da magunguna, duk da kiraye-kirayen da aka shayi mata a baya. Lamarin da ya haddasa tsananin yunwa tsakanin mutanen da rikicin ya ritsa da su. Ga rahoton da Badriya Tijjani Kalarawi ta haɗa mana.
Amurka ta ce tana aiki tare da manyan ƙasashen Larabawa wanda ke goyon bayan ɓangarorin da ke yaƙi da juna domin kawo ƙarshen yaƙin Sudan. Dakarun RSF sun fitar da sanarwa ta amincewa da tsagaita wuta domin shigar da agaji da kuma amincewa tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Sanarwar ta RSF na zuwa ne dai bayan karɓe ikon birnin El Fasher a watan da ya wuce, wanda ta yi wa ƙawanya na watanni 18. Kawo yanzu dai gwamnatin sojin Sudan ba ta yi martani kan sanarwar ta RSF ba. A farkon makon nan, ministan tsaron Sudan ya gode wa gwamnatin shugaba Donald Trump kan ƙoƙarin da take yi, to amma ya ce yaƙi tsakanin sojin Sudan da RSF ba gudu ba ja da baya. A jiya Laraba, mataimakin jakadan Sudan a birnin Nairobi na ƙasar Kenya, Muhammad Usman Akasha, ya shaida BBC kamata ya aiki kira ga mayaƙan RSF su miƙa wuya kafin a buƙaci sojoji su dakatar da yaƙin. Ya ƙara da cewa ba shi da wani cikakken bayani akan tsagaita wutar. Abin da ya sani shine gwamnatin Sudan da jama'ar ƙasar ba su da wani buri ko fata face murƙushe 'yan tawayen na RSF. Abu ɗaya da RSF ko ƙasashen waje za su yi shine zub da makamai su kuma miƙa wuya a kuma hukunta shugabanninsu. A baya dai RSF ɗin ta so a yi sasanci musamman kan ƙoƙarin tattaunawar zaman lafiya wadda aka yi ta ƙoƙarin yi, to amma kuma komi ya sauya a lokacin da suka yi birnin Alfashar ƙawanya da hana shigar da kayan agaji, duk wadda kiraye-kirayen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta shayi. Ƙungiyar da ke sa ido kan yunwa ta duniya da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da mummunar yunwa da ake fama da ita a birnin Alfashar da kuma ƙasar ta Sudan. Sannan akwai rahotanni da dama kan kashe-kashen da dakarun RSF suka yi wa farar hula waɗanda suka makale a can, to amma duk da hakan RSF ta musanta wannan.
Badriyya Tijjani Kalarawi kenan da wannan rahoto. Idan kuma muka je Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya lashe takobin cewa gwamnatinsa za ta ƙara ɗaura kwakwarar ɗamarar haɗa gwiwa da ƙasashen duniya da kuma ƙarfafa yaƙi da ta'addanci da sauran miyagun laifuka a ƙasar. Hakan na zuwa ne yayin da shugaba Donald Trump ke ci gaba da bayyana aniyarsa ta ƙaddamar da hari a Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan gilla. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana aniyar ƙara matsakaimi a yaƙi da 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka a ƙasar a cikin wani jawabi da ya gabatar wajen taron majalisar zartarwa ta ƙasar da aka gudanar yau a fadar gwamnatin ƙasar a Abuja, inda ya bayar da tabbacin yin sabon namijin ƙoƙari wajen fuskantar matsalar tsaro da ta zame wa Najeriya wani babban alaƙaƙai.
The task ahead is immense. We are engaging the world diplomatically.
Namijin aikin da ke gabanmu gagarumi ne, za mu nemi haɗin gwiwar ƙasashen duniya ta hanyar diflomasiyya, kuma muna tabbatar wa ilahirinku cewa za mu ga bayan ta'addanci a ƙasar nan.
Defeat terrorism in this country. The task ahead is immense, but it's our resolve to move forward.
Namijin aikin kan gagarumi ne, amma mun ɗaura ɗamarar tabbatar da ci gaba da haɗin kai da kyakkyawar manufa ga ƙasarmu.
Nigeria.
Shugaban na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da wannan tabbaci ne yayin da al'ummar ƙasar ke ci gaba da zaman zulumi da rashin sanin tabbas game da aniyar da shugaban Amurka Donald Trump yake ci gaba da bayyanawa ta ƙaddamar da hari a Najeriya da nufin dakatar da abin da ya kira kashe Kiristoci da ake yi a ƙasar.
Batun da ake ta suka tare da musantawa a ciki da wajen Najeriya, kuma ake ci gaba da yin tsokaci kansa cewa matsalar tsaro da ta addabi ƙasar tamkar tsumangiyar kan hanya ce da kan fyaɗi kowa ba tare da la'akari da addini ko ƙabilarsa ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai kan wannan al'amari, wata ƙungiyar Majalisar Matasan Arewacin Najeriya ta yi suka ga ikirarin shugaba Trump na Amurka cewa ana yi wa Kiristoci kisan gilla a Najeriya. Ƙungiyar, wadda ta ƙunshi matasa daga ƙabilu da addinai daban-daban na Arewa, ta yi amfani da murya guda wajen yin watsi da ikirarin, inda ta yi kira ga gwamnati ta ɗauki matakan inganta shugabanci na gari wanda zai kawo ƙarshen matsalolin tsaro a faɗin ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar ta matasan Arewa masu rajin kyakkyawan shugabanci da suka haɗa da Musulmi da Kiristoci da sauran mabiya addinai da ma ƙabilu daban-daban daga yankin na arewacin Najeriya sun yi magana da murya ɗaya, suna masu jaddada ƙin amincewa da zargin cewa an ware Kiristoci ana yi musu kisan ƙari dangi, tamkar yadda shugaban Amurka Donald Trump ya ikirari. A wani abin da ake ganin ba sabon ba, matasan na Arewa sun ce matsalar tsaron ta shafi kowa, ɗaukar matakin tamkar keta alfarman Najeriya ne da zamanta ƙasa mai 'yanci a duniya. Ambassador Abdul Dan Bature Hamid shine shugaban ƙungiyar matasan na Arewa.
Akwai shugaban kan na Christian Association of Nigeria na gefen youth, akwai shugabannin kabilu sun haɗu nan gaba ɗaya yau a nan Abuja. Muka ce abin da Donald Trump ya faɗa a haka ba. Gaskiya akwai tada hankali da yake faruwa arewa, wanda 'yan ta'adda suna sace mutane, suna kashe mutane. Yana faruwa a Benue, yana faruwa a Zamfara, yana faruwa a Plateau, a ƙasashe da ya shafi arewa. Donald Trump ya ce wai wannan abu wai ana ma Kirista ne, kamar yana son ya turzara Kiristoci ne akan musulmai. To mu kuma gaskiya abu ne wanda bai kamata ce mun yi shiru ba. Mu wannan kalamu na Donald Trump kalamu ne wanda muke so ita gwamnati ta duba cikin natsuwa da tsanaki, domin Donald Trump yana son ya kai mu ne ya baro mu. In dai Donald Trump yana so ya taimake gwamnatin Najeriya, akwai inda ya kamata ya taimake mu na gefen makamai da abubuwa na zamani wanda za a samu zaman lafiya. Amma ya ce dai kawo ma Najeriya hari, abu ne wanda ba za mu yadda ba, kuma a shirye muke mu ga mun ba ma gwamnati mu goyon baya.
A taron an samu matasa Kiristoci da suka wakilci 'yan uwansu mabiya addinin Kirista, kuma na zanta da Kwamar Stephen Ayuba, wanda ya ce suna zaune lafiya da 'yan uwansu Musulmi da suka hada da Hausawa da Fulani da Gbagi da sauran kabilu, waɗanda kuma dukansu matsalar tsaron ta shafe su.
Ba ma goyi baya abin da shugaba Donald Trump yake so ya yi, don yana so ya kawo mana tashin hankali ne tsakanin kungiyan addininmu da muke da shi a ƙasa. Yadda ka sani muna zaman lafiya arewa, akwai Musulmi, akwai Krista. So amma shi abin da yake so ya yi, bai kamata ya fito ya ce ana kashe Krista gaba ɗaya ba. Musulmai ma ana kashewa, an kona coci, an kona masallaci. Kada mu yarda wannan abubuwan da yake so ya faɗa da ya faɗa a midiya ya rikirda mu. Duk inda ka ji America ta shiga ƙasa, ka duba tattalin arzikinsu, za su gurbanta shi ne. So mu maganan cewa wai zai kawo tsaro zuwa Najeriya ba shine abin da muke so ba. Ya tattauna da shugabanninmu, wani dama ne, wani taimako ne za su iya yi mana.
Shiyar arewa maso yamma na cikin na gaba-gaba da matsalar tsaro ta fi addaba. Mansur Usman Gumi shine shugaban tsare-tsaren ƙungiyar a shiyar arewa maso yamma, ya yi kira ga shugabannin Najeriya da su farka daga baccin da a ganinsa ya haifar da halin da ƙasar ke ciki.
Tsaro an siyasantar da shi, harka komai a Najeriya zama siyasa, musamman arewa. Su sani cewa gazawarsu ta fito. Ya rage gare su su nuna ma idon duniya cewa za su iya kare al'ummarsu, abinda ake tuhumar su da shi ba gaskiya ba ne. Za su iya samar da tsaro, in ma wani abu ne su nemi haɗin gwiwa ta soji, ta kayan aiki daga shi shugaban da ke barazanar zai zo ya kawo wasu hari ko makamantansu dai. Wannan abun da ya taso kada ya raba kanmu, zama muna da murya ɗaya, mu zauna lafiya, mu taimaki juna. Matsalar mu ce Najeriya ce, ra'ayi ne na wasu.
Matakin dai da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na shirin kaiwa Najeriya hari bisa zargin 'yan bindiga na kisan Kiristoci ya jawo cece kuce a faɗin ƙasar da ma duniya, zargin da tun da farko gwamnatin Najeriya ta musanta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Game dai da wannan batu, ga wannan.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A farkon makon nan ne shugaba Donald Trump na Amurka ya jaddada barazanar ɗaukar matakin soja akan Najeriya bisa zargin ana yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Najeriya dai cikin babban murya ta musanta wannan ikirari.
Duk da haka, barazanar ta ci gaba da jan hankula a ciki da wajen ƙasar.
Matar shugaban ƙasa na Najeriya Kirista ce, sakataren gwamnatin tarayya na Najeriya Kirista ce, shugaban tsaro na DSS Kirista ne. Tsakani da Allah, in mutum yana da hankali ya zauna ya tunani, duk waɗannan Kiristoci ana kashe Kiristoci a Najeriya, ba za su kare Kirista ba.
To kowane tasiri hakan zai yi ga hulɗar diplomasiya tsakanin ƙasashen biyu?
Najeriya ba ƙarƙashin Amerika take ba. Najeriya ba tana dogara a rayuwanta saboda Amerika ba. Don haka Amerika ba ta da dalili ko kuma Donald Trump ba da dalili ya zo yana threatening Najeriya wai zai kawo sojoji.
Sannan mecece mafita ga Najeriya? Wannan na cikin batutuwan da za mu tattauna kansu cikin shirinmu na Ra'ayi Riga a wannan mako.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
Kuna dai iya shiga cikin shirin a dama da ku gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 agogon Najeriya a da Nijar. Yanzu kuma agogo a Najeriya da Nijar na cewa ƙarfe 9 saura kwata. Shirin dare kuke sauraro daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya bibiyar mu ta intanet da Facebook da Instagram don karanta labarai da kallon bidiyon da muke wallafawa domin ku. Gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, amma yanzu za mu je a ƙasa, wato jihar Adamawa a Najeriya, inda hukumomi suka yi ƙarin haske kan barkewar cutar amai da gudawa a ƙaramar hukumar Mubi. Zuwa yanzu dai cutar ta yi ajalin mutum 13 a cikin 236 da suka kamu da cutar. Dr. Felix Tangwami shine kwamishinan lafiya na jihar Adamawa, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Abdu Halilu.
Yanzu dai akwai sauƙi domin mutane sun samu kula da jinya. Yawancin mutane an sallame su sun koma gida, ana ta samu sauƙi domin ƙoƙarin ma'aikata na jinya, kuma gaskiya akwai sauƙi sosai ba kamar da ya fara ba. Dama tun abun ya fara muna ta kai ma'aikata ana aiki ana ba da magunguna, kuma Allah ya sa abun ya yi sauƙi.
Kamar zuwa yanzu mutane nawa ne suka rasa rayukansu, kuma mutane nawa ake tsare da su bayan da aka sallama?
Mutane 13 suka rasa rayukansu a cikin 236 a jiya kenan. Jiya kuma muna da mutum kamar 25, an sake sallaman 10. A yanzu dai ina ganin koda da yamma nan ban samu rahoto ba, mutane ba za su wuci guda 10 zuwa 15 a wurin kwanciya ba.
Kamar menene ya haddasa wannan lamari haka?
A wurin mashayan ruwansu ne, wato ruwan da suke sha a rijiyoyi ba kula da su ba, kuma wani ya barke a inda akwai taruwan almajirai da yawa. Ina gani rashin tsaftace wurare da kuma wani lokaci kila a wanke a bar ruwa ya ja ko ya shiga rijiya ne ko me ya faru, amma dai dalilin da ya kawo wannan babba da ma'aikata suka samu shine inda ake shan ruwa shine ya kawo ɓarkewan wannan ciwo. Amma jami'an WASH sun je yanzu sun ta tsaftace su ruwan, kuma ana ta raba kwayan magani wanda za a iya a sa ruwa kafin mutane su sha. Abun ya sa an samu sauƙi sosai, kuma ma'aikatan asibiti suna ilmantar da mutane kamar da an saba a daina shan ruwan da ba a tafasa shi ba ko ba a tsaftace shi ba, domin zai iya kawo wannan ciwo. Kuma a sani muhalli an gyara shi ya zama da tsafta, kuma mutane su ci gaba da wanke hannu da kuma wanke jikunansu kafin a kai hannu a baki, ko wurin bayan gida ne kuma a tsaftace shi, don wani zai je bayan da yana ɗauke da wannan kwayan ciwo ya je ya zauna ya yi bayan gida, wanda baya da shi ya je ya zauna da kuwa yinsa baya da ƙarfi zai kama.
Dr. Felix Tangwami, kwamishinan lafiya na jihar Adamawa. To har yanzu dai a Najeriya, an kammala babban taron da aka gudanar domin lalubo hanyoyin da za a shawo kan matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki wadda ke hallaka ɗimbin ƙananan yara a yankin arewa maso yamma. Taron, wanda ya haɗa da hukumi da kamfanoni da ma ƙungiyoyi na ciki da wajen Najeriya, ya tattauna akan hanyoyin shawo kan wannan matsala. Ahmad Kabo Idris ya halarci taron, ga kuma rahotonsa.
Taron, wanda ya gudana a Abuja babban birnin Najeriya, ya duba halin da ake ciki a jihohi musamman na arewacin ƙasar da ke fama da tashe-tashen hankula da ake ganin suna rura wutar matsalar rashin abinci mai gina jiki, musamman a jihohin yankin arewa maso yamma.
An baje matsalar ta tamowa a fili a tsakanin mahalatta taron, ciki har da wasu gwamnonin yankin da wakilan kamfanoni da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da kuma na cikin gida, tare da bujiro da sabbin matakan da za a ɗauka don ganin an kai ga gaci. Ibrahim Nuhu shine shugaban kamfanin Ƙosai Republic a Najeriya, wanda ke sarrafa nau'ikan kayan abinci masu sinadarin da ake da buƙata ga mata da 'ya'yansu. Ya mun ƙarin bayani akan gudunmawar da za su bayar.
Abin da muke yi a Ƙosai Republic shine muna developing ɗin kayayyakin abincicika na gargajiya da kuma wanda ake yin su daga local raw materials da suke enriching yara a lokacin da suke girma, wani lokaci ma har iyayensu mata wanda suke da ciki da wanda bayan sun haihu, yana taimaka masu wajen samun mama da yaran za su sha sai girman da ya kamata.
Wace rawa za ku taka?
Da ɗaya dai mu taimaka ma gwamnati da developing ɗin products da kuma za su taimaka ma a program ɗin. Na biyu kuma wayan ma mutanen mu kai ƙauya mu akwai yadda za su yi developing ɗin abinciccika da za su iya taimaka ma kansu da kansu wajen taimaka ma yaransu su samu isasshen abincin da ya kamata, wanda kuma yake da nutrients da zai gina masu jiki da kuma gina ma yaran su jiki.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yamma kuma gwamnan
Ahmad Idris, ministan watsa labaran Najeriya. To wani rahoto da kamfanin Beacon Consultants mai nazari kan harkokin tsaro a yankin Sahel ya fitar na cewa an samu raguwar kashe-kashen mutane a Najeriya cikin watan Oktoba. Rahoton da ya ce jihar Borno ce har yanzu ke kan gaba a yau mutanen da ake kashewa a ƙasar, sai jihar Kebbi da ke biye mata, amma Zamfara na kan gaba a sauran jihohin da aka fi garkuwa da mutane. Dr. Kabir Adamu shine shugaban kamfanin Beacon Consultants, ga kuma ƙarin bayanin da yi wa Khalifa Shehu Dokaji kan wannan rahoto.
Alhamdulillah, kamar dai yadda muka saba, mukan tattara alƙaluma ne na ababen da suka faru wayanda suke da nasaba da tsaro. To sai mu gashi me suke nuna mana watan da muka yi rahoto a kai a wannan karon, watan 10, watan Oktoba.
An samu raguwar matsalar ne ko kuma ƙaruwa ta yi?
Ya lallai mun ga ragi dangane da mace-mace. Abinda muka samu a watan 9, watan Septemba, watan mutum 596 suka rasu. To amma a wannan watan na 10 muka ga mutum 615. In ka koma baya watan Mayu, abinda muka samu a wata ɗaya kawai mutum 1,296. To kaga kenan an samu ragi sosai gaskiya, duk da yake kamar yadda nace an ɗan samu ƙari ɗin daga watan Septemba zuwa na Oktoba, amma dai in ka haɗa da wannan watan Mayu ɗin ragi ne sosai, kuma abu ne wanda muka fara gani tun daga watan Yuli, abin na ta raguwa har zuwa ga shi wannan wata ɗin.
To kamar waɗanne jihohi da yankuna ne wannan matsala ta fi shafa yanzu?
To bisa ga dai mace-mace yadda muka saba gani, jihar Borno ita ke gaba-gaba a watan 10 ɗin, mutum 152 suka rasu a watan a jihar Borno. Na biye da ita sai jihar Kebbi, sai na uku jihar Niger, sannan na biye da ita jihar Katsina, sai jihar Plateau wadda ita ma tana biye da ita. Idan ka koma satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, wadda ke gaba-gaba jihar Zamfara ita ke da mutum 149, sai na biye da ta jihar Katsina, sai Sokoto, sai kuma jihar Kogi, haka dai har birnin tarayya Abuja mai mutum 8 a cikin watan 9 ɗin.
To kamar waɗanne irin shawarwari kuka bayar na ganin yadda za a ɗauki matakai na ci gaba da samun raguwar wannan matsala?
Cikin shawarwarin da muka bayar kamar yadda muka saba bayarwa shine ƙoƙarin tabbatar da cewa an saka jihohi, wato gwamnoni kenan, yanzu sun shiga cikin tafiyar, da kuma jama'a su ma sun shiga cikin tafiyar. Mun yaba ma gwamnati har dai jami'an tsaro na yadda muka ga ƙarin amfani da dabaru na yaƙi da kuma tattara bayanai don tantance shi. Lalle akwai sabbin dabaru wanda su dakarun sojojin Najeriya sauran suka fito da shi, wanda kuma gaskiya muna ganin tasirinsa, ana kashe manya-manyan 'yan bindigan nan da 'yan ta'adda, ana kuma tarwatsa hanyoyin da suke samun makamai. Da kuma na biyu wanda muka gani, wanda shi ma mun yaba da shi, shine ƙoƙarin da ake yi na mamaye dazuzzuka ta wannan tsarin na dakarun dazuzzuka da ake cewa forest guards. Wani abu wanda har yanzu yake da gibi kuma yana bai ma ɗan bindigan dama shine iyakanmu wayanda har yanzu suna nan kusan buɗe a Privalo. To shi ma ya kamata a ɗau mataki kamar yadda muka ambata a cikin report ɗin.
Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consultants.
To a Najeriya da Nijar yanzu agogo na cewa ƙarfe 9 saura kwata. Shirin nan na dare na zuwar muku daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na intanet bbchausa.com don karanta labarai da kallon bidiyon da muke wallafawa domin ku. To gaba a cikin shirin zamu je jamhuriyar Nijar inda ake kokawa kan aikin ruso da hukumomi ke yi a babban birnin ƙasar wato Yamai. Har yanzu dai muna Najeriya inda gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da wani gagarumin aiki na ci gaba da janyo ruwa daga madatsar ruwa ta Zobe a cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Aikin wanda aka faro fiye da shekara 30 ta ce za a kashe naira biliyan 39.